Malam Idris ya dawo gida kuma ya samu sauƙi. Alhamdulillah, ya samu sauƙi. Sai ga rasu Malam Idris ta riga ta yi, ta riga ta au. Babu wani abu da za mu iya cewa a wannan lokacin illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan jarabawa da muka sama na rasuwar Malam Idris, kaga babu wata mafita illa mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Idris da ya rasu, duk da na so in ɗan maidan wasu martani, amma Bahaushe ka cewa kun riga ka kwana yana rigan ka tashi. Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma Guruntum. Yace yana muna murna mu ahli sunna da yadda Allah ya san Malam Idris ya cika. Sannan muna jaje ga 'yan bid'a, abin da sun ka buƙata su gani ga Malam Idris Allah bai gwada musu ba. 'Yan bid'a su sun aji Malam Idris zai mutuwa ta wulakanci, su a nasu tunani kenan. Shi ko Allah tabaraka ta'ala dan ya nuna ma 'yan bid'a Malam Idris waliyi na. Kun ji waliyan Allah na gaskiya, ba waliyin ƙarya ba, ba waliyin da ka zauna wa ya zauna ya ce wallahi yanzu manzon Allah ya bawuri ne ba, dan neman dan munafika Allah dan makareciya, yanzu manzon Allah ya bawurin ka shege, mi za mi kai ma manzon Allah ba zai zo inda haki. Yanzu yanzu ya tashi wani na Muhammadu Rasulullahi, wai shi dan iska na. Waɗannan su ne waliyan su, a waliyan su ƙarya. To bari a gwada muku siffofin waliyan Allah. Kowa da ya san watan Ramadana da azumi na ɗaya har azumi 29 mallan Idris yana da rayuwa an kai su. Duk da salati ka yi wanda kai cikin watan Ramadana ya yi daraja bisa kai wani wata wanda ba shi ne ba. In sallah ka yi, Allah ya yi baka lada adadinta he da wanda kai ba cikin watan Ramadana ba. In sadaka ka yi, sai Allah ya linka ma. In mi ka yi, in zikiri ka yi, in karatun Qur'ani ka yi, duk kwanakin nan 29 gaba ɗaya sai da Allah ya haɗe Malam Idris Abdul Aziz Bauchi an kai shi da suwa. Ɗai kenan ko? Kuma da Allah na san Malam Idris Abdul Aziz Bauchi da rasuwa, sai ya ƙi bari sai an yi watanni balle Malam Idris ya samu wasu zunubai ya aikata, an yi abubuwa na rigima Najeriya sa baki ne, sai Allah ya karɓi rayuwa ta yi, kuma ya karɓi rayuwa ta yi rana mafi tsada, rana mafi tsada, ranar Alhamis. In ka ce Alhamis, in ka ce Juma'a, ƙarhe 10 na dare Allah ya karɓi rayuwar Malam Idris. Kuma ranar nan alhamdulillah ya hito cikin ɗalibai, an yi gaisawa mai kyau da ɗalibai, ya yi duk abin da ke cikin ɗalibai, ya ce to bari ya hausa mai sha magani. Can ya sha magani ya tsaya da yawa sun zo zuwa gaishe shi. Can wajen ƙarfe 10 na dare Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya ta da shi cikin dare. Kuma waɗanda ka jinya ta yi sun tabbatar da Malam Idris ya cika da kalmar la ilaha illallah. Akwai wata kalma da take da tsada kamar la ilaha illallah? Annabi ya ce duk wanda ƙarshen kalmarsa ta kasance la ilaha illallah da kalar janna. Wasu yan bid'a sun ka ce mu wallahi ba mu yarda da la ilaha illallah ita ba. A to ta ku aka jira aka ku an shaida ku, ku ko ga duniya ba aka kashe da ku balle ga Allah. Ko shaidar da Allah ya karɓa bai an su shaida mushriki. Kun gane ko? Allah bai karɓi shaida ku don ku arna kuke, ba ku da imani. Dan ba Allah bai karɓi shaida mushriki jama'a. Na ga wani wanda shi kaka ne mushriki ya mutu, uba ne mushriki ya mutu. To shi ban yanke mai hukunci tunda ban san ban ga mutuwa ta yi ba, amma dai ina da yaƙini kaka ne na bakin kura shege mushriki ya mutu, uba ne tsohon dan iska shege mushriki ya mutu. To kai abu zai zaka mutuwa balantana kai bayani. Malam Idris an yi azumi 29 da shi. Malam Idris ya cika da kalmar la ilaha illallah kuma ya mutu. Mu mun yi imani, annabi ya ce ko mutu ranar Alhamis zuwa Juma'a ba a yi mai tambayar kabari. Mun yi imani, alhamdulillah, alhamdulillah. Da wannan nake amfani da wata dama in wa waɗansu bayan Allah addu'a waɗanda da yawa ahli sunna ba san matsayinsu ba. Sai ranar tashin alkiyama Allah zai bayyana muku irin taimakon da sun ka ba mu mu ahli sunna, musamman ga sha'anin Malam Idris. Mutum na farko shine Alhaji Shehu Buba Umar, sanatan Bauchi ta Kudu. Malam Idris ba talaka ba ne kamar yadda malami na ya faɗa, amma Malam Idris na mutuwa malaman mu guda biyu sun ka taso, da Malam Dr. Ibrahim Disina da Malam Ahmad Tijjani Guruntum, sun ka ce a binciki malam ɗan anabi ne baki. Kun san malam ɗan kasuwa ne, malam manomi ne. Duk ɗan kasuwa manomi yana mu'amala da al'umma, to dole yana biyan bashi ko ana biyan sa.
Sun ka ce to shu ba bashin da yake bi suka buƙata ba, wanda ake biya ta don su biya. Sun san yana da abin biya, amma lada suka son su samu. Sun ka ce ga kuɗi. Alhaji Shehu Buba Umar yana garin Kaduna, ya ji labarin Malam Idris ya rasu, ya buga mota da gudu, ya sheka da gudu, yana zowa ya ce don Allah waɗannan da biya bashi ga kuɗinsu, kafin ma su yi magana gaba ɗaya musu transfer ɗin kuɗin cikin akawo. Sanata na ya ce ga bashin da kuka biya nan, ni ina neman Allah ya bani wannan lada, don Allah ku bari Allah ya bani wannan lada. Alhaji Shehu Buba Umar haka ya Malam Idris. Malam Idris bai da lafiya, ba talauci aka Malam Idris bai da kuɗi ne, amma da Malam Nuhu Ribadu da Abubakar Shehu Buba Umar su sun ka ɗauki ne Malam Idris ya ta karatu, ya ta asibiti a Saudiya da tun ya wuce Indiya. Su sun ka ɗauki nauyin Malam Idris. Ba zan iya faɗin alkhairan da sun kai ba, don da yawa wasu waɗanda ma an su ko san matsayin Malam da abin nan Shehu Buba Umar ba, ba san tsayin Nuhu Ribadu ba. Shi yasa ka gani wasu na kai ma Nuhu Ribadu attacking, suna kai ma Shehu Buba Umar attack. Wallahi Shehu Buba Umar ba wai Malam Idris ba, Malam Al'adamawi, Bello Al'adamawi Kaduna, da ya mutu bai bari an ka turbuɗe shi ba, sai da biya mai duk bashin da aka bi ne gaba ɗaya. Kuɗi sun kai naira miliyan 10 wancan lokacin. Wallahi. Sannan tun da radda ya mutu har yanzu magana da nake da ku, wallahi duk shekara ta Allah da abincin ci da kayan sawa na azumin Ramadana gaba ɗaya shi ke wa ɗayan Malam Umar Bello, Malam Bello Al'adamawi. Shi yake yi. Hakan ga gare mu don Allah waɗannan mutanen, mutanen kirki na ko mutanen banza ne? Don ga Nuhu Ribadu mutumin kirki na, ban ce bai da kurakure ba matsayi ne na nawa na ɗan adam, amma dai mu a gare mu kuma wallahi ko su ƴan Tijjaniya sun san Shehu Buba Umar mutumin kirki na, sun san Nuhu Ribadu yana taimakon su, sun sani. Kuma mu mun cancanci Nuhu Ribadu mu yaba masa. Kun dai san ni bai gwamnati ba ko? Wallahi babu wani nau'in shari da ba a kulla mini ba, da ni da ire-ire na. Amma wallahi su sun ka hana duk wani malami da aka gani yana saukari da gwamnati, su sun ka hana a cuta mai. Ba wai ni ba, ƴan ɗariƙa ya kai, ƴan izala ya kai, don bai yi Tinubu ba, ana son a kai mai hari, wallahi suna tare. Su sun ka tare, sun ka ce siyasa ta kowa na da ƴancin shi wanda duk ya kai buƙata. Su sun ka hana. Ba wai a kai submission da ƙara da wulakanci na amin federal government ba, bai da adadi. Kar ku manta, Mallam Sanusi Asadu Sunna yana garin ga an ka ɗaukai an kama reto da shi har Abuja. An ka kai shi har gaban IG. An ka ce ma IG ya kai shi har gaban matar shugaban ƙasa, ga wanda ya ce a kashe. Wallahi suna cikin waɗanda sun ka hana a kashe Mallam Sanusi Asadu Sunna. Suna ciki. Don hakan kakka ga mai magana akan suka ce a'a, to kadiba wanga sanata Bauchi yake. Mu nan cikin gida aka kulla muna sharri, amma da dama Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah na tare bala'i ga masu imani. Tarewa ya kai, inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah bai son duk wani mai yawan yaudara kafiri. Mu ba mu yi musu laifin komai, sai sun halaka mu. Sai ga wasu ba su ko san mu ba, ba mu ko san su ba. Suna faɗin ko alama mu kan gwamnati mutum da an ce gwamnatin musulun musulun ta, to bai yiwa a mutuncin masu addini. Sai ga matar Tinubu ɗaya tana cewa kai a ta a faɗa ma yaron nan ya yi muna addu'a Allah ya gyara mana gwamnati mu mai gwamnati mai kyawu, ni babu ruwana da shi, ya koma gida. Amma kan kuma ce matar Buhari wani yaro suka ta ɗaya ta ɗauko shi ta yi ta shuri. Eh? Cewa ɗaya ta ci abinci ta yi bulbulbul, amma babu kashin da bata bashi ba, da hannunta ta bugai. Ga matar Tinubu an ce za a kace ta, tace ta yahi. To jama'a ku yi jojin. Wannan huɗu jarabawa na sun kusa mai cikin shekaru. Duk cikin Alhaji Shehu Buba Umar, ka taimaki addinin ka, addinin Allah subhanahu wataala, ka nuna kana son malaman mu. Nuhu Ribadu, ka nuna kana son malaman mu, ka nuna kana son mu. Ya Allah tabaraka ta'ala, waɗanga bayi guda biyu, Allah mukamman da suke riƙe da su, Allah ka sa musu albarka. Allah inda suke da kurakurai ba daidai ba, Allah ka nuna musu, ka ba su iko su gyara. Ya Allah ka taimake su, ya Allah ka azzarta su, ya Allah ka ɗaukaka su, ya Allah ka ƙara musu ni'ima. Baƙin cikin da sun ka shahe muna, ya Allah tabaraka ta'ala ka shahe musu baƙin ciki duniya su da ranar tashin alkiyama. Duk wanda adda manufa ya tozarta su, Allah kowane angul yake, ya Allah kai musu magani dai. Ya Allah in gabas yake, Allah ka tare musu shi. Allah in yamma yake, Allah ka tare musu shi. In dama yake, ya Allah ka tare musu shi. In hagu yake, ya Allah ka tare musu shi. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Ya Allah ka ɗaga darajojinsu. Allah kurakuran da an gare su cikin gwamnatinsu, Allah ka gwada musu, Allah ka ba su iko su yi gyara gaba ɗaya. Duk.
Duk inda adda fitina cikin gwamnatin su, ya Allah, inda suka shugabanta, Allah ka ba su iko su ci nasara, ya Allah. Allah ka sauƙaƙa masu, Allah ka yassare masu, Allah ka ɗaga darajar su, Allah ka biya musu buƙatun su na alkhairi. Sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari. To sai shi kasa ɗan mutum ya cuta ma ya kamata ka waje ko shi ko Goron Bauchi wallahi ya ci amanar Malam Idris. Magana wai wasu na cewa ko a yahe ko ka a yahe, ba mu ce ka ko yahe ba. Malam Idris da ya mutu bai ce ya yahe ba. Magana waye muna siyasa ya ce wai ba a zo an ka roƙai ba hilin idi, matsalar hilin idi a matsalar Malam Idris. Malam Idris yanzu gafara yake nema ta Allah. Magana wai ku zo kuna buƙata a baku hilin idi ko a yi kaza a yi, kun ɓata muku lokaci. Mutumin da ya kore a kan gari, mutumin da ya tura ma jami'in tsaro da ɗan banga da jami'in tsaro sama ga 300 gidanka su zo su ɗauko mai kai su wulaƙanta, mutumin da ya hana ma kusan tsawon wata 2 kai gudun hijira, rabe da ya gudun hijira tun zamanin sabon Annabi Muhammadu sai zamanin Ƙauran Bauchi. Na rantse da Allah, ko kun yahe mu ba mu yahe namu. Ku yahe can, duk mai yahewa ya yahi. Na Allah ya gafarta mala Anas Tawfiq, ban ce ya kuskure ba, wannan fahimta ta yi ta kun ba Najeriya yake ba shi yasa. Mu wallahi Allah ya sani mun yi magana baki da baki da Malam Idris, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, 10 ba ma kai, game da wahala tun yana wurin gudun hijira. Wallahi ban san yadda za a yi ni Abubakar Malami yadda ne san Malam Idris ba, wallahi in ce wai kawai ɗina ya yi haƙƙin Malam Idris ga wani katon banza ba, ko alama. Wallahi ni in dai masu Malam Idris kuke ku kallace shi, ba na ce fati ne ba, don ba da ƴan fati ne laifi ba, shi dai duk inda ya to takara ka ku zabai. In shugaban ƙasa ya to ku tabbatar da kun kasai, mu da ba mu da ƙuri'ar kasai, in shugaban ƙasa na da ita mu wani mu kashe shi, in sanata ya to can ku kasai, kun gane ko, ku tabbatar da kun yi tsaye kun kasai, ya ji abin da aka ji. Wallahi ku kasai mutanen Bauchi, masoya Malam Idris, ku kasai duk inda ya buga ku ba shi ƙuri'a ku. Allah duk inda ya buga Allah ka kashe shi. Ka sa dattijin mutane bakin ciki har ya mutu, ka tawo ka ce mutane wai ban san ai inda akwai min bayani da na yi lafiya. So nawa Malam Idris zai magana filin? So nawa? Eh? So nawa? Sannan sallar idin ma ko ba ko masallacin idi nawa a garin Bauchi? Don Malam Idris ya mutu bai da, yanzu ya mutu bai da masallacin idi, to mi ya rage? Daraja da kima ya ƙara. Daraja da kima ya ƙara, daraja da kima ya ƙara, ko a so ko ba a so ba, ko a ba mushriki bai so ba. Ita ya ƙara. Sannan masu magana wai bai cika da la ilaha kaza kaza ba, yanzu don Allah akwai wani tsoho na rasul jarima. Jama'a sun munna, bukumunna, umuyunna. Jama'a bai ci, bai gani. Kun gane ko? Sannan ga tsananin kwaɗayi. Na ga wani ya nuna shi ana ba shi sadaka, ya ce wai babu da tsoho iri na ka, Allah kaka bani tsohon da naka ba naira 10 ko naira 50. Ga ya da biliyoyi bai gode ma Allah bai na an shi naira 50 naira 100 ɗin mutane. Sannan wallahi ya Allah, irin rayuwar da yake akan ta, Allah kakka bani irin ta. Jama'a in yayi tutuwa bai iya wanke maka ne, in yayi tsari bai iya wanke maka ne, in ya ji yunwa sai dai sha kuka a kawo mai abinci, bai gani bai ji, to me amfanin wanga tsufa? Duk wani bala'i da aka kasa garin Najeriya yana da hannu gare ya halaka bayan Allah. Ga sana suna ce ma Shehu Ibrahim ya si Allah. Kuna gani duk wanga magana da kuka ji ana magana wai Annabi Muhammadu, annabi so in yasi Ibrahim in yasi a abin gabi a Ibrahim in yasi Allah su shi annabin su kuma. To wannan ta riga ta wuce. Malam Idris, Allah ya biya, Allah ya gafarta maka, Allah ya saka aljanna, Allah ya saka aljanna, Allah ya saka aljanna. Malam Idris, ka mutu da kalmar shahada, ka yi jagoranci. Ya Allah, majalisin Malam Idris, Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka tsare musu shi. Allah ka yi mu ɗaliban Malam Idris jagora. Allah ka tsare su daga sharrin shaitan. Allah ka tsare su. Na Malam Idris zai mutu kuma sai an kai ta samun abubuwan ban mamaki na bayyana, suna ta bayyana. Wai sai ni ga na ga wannan mai suna ne Baffa Hoto, ni ko san mu taɓa magana ta bayan bayo ba, wai yana kuka. Shin don Allah ɗan uban kai mutu kana kuka, kana aza kyamara ka kama kuka, kana fim? In ubanka na ya mutu don kana tsohon shege, dama ubanka mahaukaci na, muna da labari, shi yasa uba ne mahaukaci na yana nan ɗaure.
In ba dan kana ɗan ɗan mahaukaci ba, ɗan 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 iska, ya zaka ya mutum zai mutuwa ka azar kyamara kana kuka? Tsakanin ku da Allah wannan alamar soyayya ce? Munafikin Allah, munafiki. Ya, babu abin da bai ce Malam Idris ba. Ya ce Malam Idris munafiki, ya ce Malam Idris zindiki, ya ce Malam Idris mahaukaci, ya ce Malam Idris jahili, ya ce kaza. Wai kuma bai isai ba, wai sai da Malam Idris ya mutu wai sannan zai aza kyamara. Nice la ilaha illallah, duniya ana ɗan iska. Jama'a, tsakaninku da Allah alamar sona ga mutum don wani nashi ya mutu ya aza kyamara ya kuka, tsakaninku da Allah alamar soyayya ta? Wallahi wannan abin da aka fassara muna, abin da azuciya kaɗan munafuka Allah, alamar kajira ka nuna muna. Munafiki dan munafuka kaskantacce, dama kun san kaskantacce na, kaskantacce na ya kaskanta, ina da shirin kaskanci ne dama. Wai shi abin da a wuri ne, tunda Malam Idris ya mutu yana wa'azi ga shugabanni, don hakan ga kawarij na yayi kaza ya kaza. Wai da kayan wa'azi ka taba mai suna ne wani gwamna ko wani wanda ba shi ba, shikenan kayi laifi. Haka haka ne ya ce ai Malam Bello Yabo khawarij na kaza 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 na. Wai dan mi? Wai sadda yawa ɗan Rufai wa'azi. Kan kuma da sadda ɗan Rufai ina gwamna, ko America baya abin da ya ba, ko America sai da an kai sati ɗaya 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 har sati 10 wani abu ba a yi sallah cikin masallaci a cikin garin Kaduna ba. Gaba ɗaya hana sallah. Wai yanzu don Allah, tsakaninku da Allah, wanda ya hana mu bayan Allah sallah haka ba a wa'azi? Sallah ya hana, sallah ya hana. Yanzu to mu kaddara iri ne, don na gaira na yana karkari, mu kaddara zama shugaban kasa a samu irin wannan jarabawa, gaba ɗaya Najeriya zai ruhewa.